Barka da zuwa. A yau za mu yi bayani dalla-dalla game da tarihin yadda Musulunci ya shiga ƙasar Hausa, wato yankunan Nijar da Najeriya. Mutane da yawa suna tunanin Shehu Usman Dan Fodiyo ne ya kawo Musulunci, amma ya riga ya shiga yankin tun shekaru ɗaruruwa kafin haihuwarsa. Abin da Shehu ya yi shi ne gyara da ƙarfafa addinin Musulunci a ƙasar Hausa. Kafin zuwan Musulunci, Hausawa suna da addinansu na gargajiya, suna bautar iskoki da wasu wurare masu tsarki. Akwai bukukuwa da al'adun gargajiya da suka shafi rayuwar yau da kullum. Kowace masarauta tana da hanyarta ta gudanar da addini da al'adu. A lokacin, akwai manyan masarautun Hausa kamar Daura, Kano, Katsina, Gobir, Zazzau, Rano, da Biram. Waɗannan masarautu suna kasuwanci da sauran yankuna na Afirka. Musulunci ya fara shiga yankin ne ta hanyar 'yan kasuwa Musulmai daga arewacin Afirka. Waɗannan 'yan kasuwa suna zuwa daga Morocco, Algeria, Libya, Masar da Mali. Suna ratsa hamadar Sahara da raƙuma domin kai kaya zuwa Kano, Katsina, Daura da Agadez. Ba kaya kaɗai suka kawo ba. Sun kuma kawo addinin Musulunci, ilimi da rubutun Larabci. Kafin Musulunci ya bazu a ƙasar Hausa, ya riga ya kafu a daular Kanem Borno. Daular Kanem Borno tana kusa da tafkin Chadi kuma tana mamaye wasu yankuna na Nijar, Najeriya da Chadi. Tun tsakanin karni na 11 zuwa na 13, sarakunan Kanem sun karɓi Musulunci a matsayin addinin daularsu. Daga baya malamai daga Kanem Borno suka taimaka wajen yada Musulunci zuwa ƙasar Hausa. Wannan shi ne tarihin shigowar Musulunci zuwa Nijar da Najeriya.